Manzo yake nufi. Wanda duk ya bi manzan Allah, Allah ya bi. Ai girma ya kai. In ka bi manzan Allah, to ka bi Allah.
وبيعته ببيعته.
Duk wanda ya cabba da manzan Allah, to da Allah ya cabba.
فقال: إن الذين يبايعونك
Sai ce: Lalle waɗanda suke yin cabba da kai ya Muhammadu,
إنما يبايعون الله.
Da Allah kawai suke yin cabba. Kaji ba?
يد الله فوق أيديهم.
Hannun Allah a saman hannayensu. Kaga dole ka girma manzan Allah. Sai Ibrahim ya ce to wannan duk abubuwan da suke nuna fifikon ma'aikin Allah ne akan ragowar ma'aikin Allah.
وعزته بعزته.
Kuma buwayar manzan Allah da buwayar Allah duka gaba ɗaya.
وقال: ولله العزة.
Ya ce: Wani rasulihi, buwaya ta tabbata ga Allah, buwaya ta tabbata ga manzan Allah. Kaga da an haɗa duk kima ce, daraja ce ta manzan Allah.
ورضاه برضاه.
Na'am.
ورضاه.
Kuma Allah ya sanya yardar Allah a cikin yardar manzan Allah.
وقال: والله ورسوله أحق أن يرضوه.
Ya ce: Allah da ma'aikin Allah su ne suka fi cancanta ku amince da su. Saboda haka duk wanda ya yarda da manzan Allah ya yarda da Allah, duk wanda ya yarda da Allah ya yarda da manzan Allah. Kaga da ran ake haɗawa. Duk wannan yana nuna fifikon manzan Allah ne akan ragowar ma'aikin Allah.
وإجابته بإجابته.
Kuma amsawarsa yana haɗe da amsawar manzan Allah.
قال: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول.
Ya ce: Kaji ya ce ya ku masu imani, ku amsa wa Allah kiransa kuma ku amsa wa manzan Allah kiran da yake muku. Kaga kira, amsa kiran Allah, amsa kiran ma'aikin Allah ne.
الحجة الرابعة.
Hujja ta huɗu.
أن الله تعالى
Lalle Allah madaukakin sarki ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
أمر محمدا أن يتحدى بكل سورة
ya yi ta'adda, ma'ana ta'adda ta haɗi shine fito na fito da dukkan sura na daga Alƙur'ani.
من القرآن. فقال: فأتوا بسورة من مثله.
Sai ce: To idan kuna ganin Alƙur'ani ni ne na ƙirƙire shi, to ku zo da sura ainihin da ta yi kama da irin surorinsa.
وأقصر السور
To ka san ko mafi gajartar sura a cikin Alƙur'ani, in ji Shehu Ibrahim, Inna a'ɗainakal kausar, ita ce mai ayoyi ƙwaya uku.
سورة الكوثر.
To Allah ya ce to idan kafirai ba su yarda Allah ne ya aiko manzon Allah da Alƙur'ani ba, to su ma su zo da ainihin sura da ta kama da inna a'ɗainakal kausar, ma'ana ayoyi ƙwaya uku.
وكأن الله
Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala da shi Ibrahim kai ka ce shi ya nema su fito na fito ne su zo da ayoyi ƙwaya uku kawai.
تحداهم بكل ثلاث آيات. ولما كان كل القرآن
Yayin da dukkanin Alƙur'ani in shi Ibrahim ya kasance
6000 آية
ayoyi 6,000 ne.
وكذا آية
Kamar yadda ya ce ayoyi
لزم ألا يكون
Wannan Qur'ani mu'jizan wahida. Kaga to tunda ya ce ayoyi 6,000, to kaga ai ba zai zama to mu'jizar Alƙur'ani aya guda ɗaya ba. Ayoyi 6,000 ke akwai, kuma kowace aya ɗaya ta Alƙur'ani mu'jiza ce ga manzon Allah, tunda ba wanda ya isa ya zo da irin ta. Ayoyin nan da aka ce ƙwaya 6,000, Shehu Ibrahim ya taƙaita ne, ai da ƴan ɗaruruwa a ciki ma. 6,000 da ƴan ɗaruruwa ne. To kowace ɗaya daga cikin waɗannan ayoyin na Alƙur'ani mu'jizar Muhammad Rasulullahi ce.
بل يكون 2000 معجزة.
Bari. Kaga mu'jizar manzon Allah zama to dubanne ce kenan.
وأزيد.
Ko fiye da haka ma, in ji Shehu Ibrahim.
وإذا ثبت هذا
To idan haka ya tabbata, in ji Shehu.
فنقول إن الله سبحانه
Shehu Ibrahim ce sai mu ce: Lalle tsarki ya tabbata a gare shi, ya ɗaukaka shi Allah.
ذكر تشريف موسى
Ya yi bayanin ɗaukakar Annabi Musa
في تسع آيات
da ya ba shi mu'ujizoji ƙwaya tara Ƙuru-ƙuru.
بينات. نعم. فلأن يحصل
Fal'ana ya hasulu tasharifa li Muhammadin. To kaga in haka ne, shi Annabi Musa mu'jiza ƙwaya tara Allah ya bashi. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa?
بهذه الآيات الكثيرة.
Wa'annan ayoyin da muka faɗa ƙwaya 6,000 duk mu'jizar manzon Allah ce.
كان أولى.
Idan ka tara tara a Allah dan ƙarami tara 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 sau nawa za a samu?